Sai kuma tambaya ta gaba.
Na'am, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya ya ce, malam, mutum ne ya auri mata, bayan ya auri wannan mata an kai wannan mata sai ma Allah ya masa cikawa. To yanzu saboda wai rashin daɗiyarta a wurinsa ko kuma zamanta amarya Allah ya masa cika, idan ta hito wai za ta yi aure ne kai tsaye, ko kuma a'a dole akwai wani abun da musulunci ya tanada wanda za ta yi, ko kuma a'a tun da miji ya rasu tana amarya aure ɗaya za ta yi? Shine muke tambaya.
A idan mutuwa ne mijin.
Eh, mijin shi ya mutu.
To in dai miji ne ya mutu bayan ya aure ta gabanin
Ya aure ta sai miji ya mutu.
A ita mutuwa babu ruwanta saduwa. Oho, an sadu ko ba a sadu ba, aikin da take haddasawa bayan ta abu ita mutuwar shine yin idda.
Na'am.
Duk ɗaya ne, mijin ya sadu da matar ko bai sadu da ita, Allah ya mai cikawa, matar sai ta mai idda, sai ta yi wata 4 da kwana 10. Saɓanin saki, shi saki yana
Wato ba ta da ikon ta yi aure kenan lokacin da ya mutu ko da bai sadu da ita ba.
Wa ita na kenan kana son mu koma sama ko to bari mu fara wannan in dawo maka kenan inda kamata.
Na'am.
Mutumin da ya saki mata gabani ya sadu da ita, zahirin Alkur'ani shine ainihin wato shari'a ta bashi dama ko kuma ta bata dama, yau ya sake ta yau sai ta yi aurenta in ta sami aure, ba ta da idda in dai ba a yi dukhuli ba, gaira madkhuli biha, an gane ko? Zahirin aya a suratul Ahzab, ayan da mun sai karanto ta akan irin wannan matsaloli.
Wannan gaskiya.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila.
Na'am. Masha Allah.
Nan ana maganar akan mutumin da ya aure mace kafin ya sake ta, ita abbata kafin ya sadu da ita sai ya sake ta, ya aure ta kafin saduwa ya sake ta, ba ta da idda. Ya ƙone ku imani da Allah, idza talaqtum idza nakahtumul mu'minati har idan.